Mai albarka.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanku tare da kasancewa da mu a tasha mai albarka. Tsohon rikicin da yake afkuwa yanzu kenan a cikin Bauchi bayan rasuwar Malam Idris Dutsen Tanshi. Za ku ji abubuwan da malamai suka fito suka fara jawabai masu zafi akan abubuwan da aka dinga ƙone-ƙone a cikin wannan masallacin. Shugaban ɗariƙar Hotoro, wato ko Malam Musa Asadus Sunnah, ya fito ya faɗi wasu abubuwa masu zafi kuma ya yi jan kunne da mutanen da suka wa masallaci wa'annan ɗanye-ɗanyen aikin. Turƙa shi. Ana kawo kallon Malam Idris tamkar kama wanda bai san me yake ba. Hakan ne isa bayan rasuwarsa aka bankaɗo wasu ayyuka da wasu abubuwa nasa wanda duniya kuma ta ji take ta mamakin bisa yadda yake faɗa kamar ya san zai faru. Abin da ya faru daga wayewar garin yamma jiya zuwa wayewar garin safiyar har yanzu masallacin nan ƙara banka masa wuta yake. Ko ina masallacin ya tabbatar da ya ɗauki harama bisa yadda suka ƙona masallacin, kuma aka yi asarar dukiya da aka yi asara abubuwa a masallacin masu muhimmanci. To mai saurare, za ku ji abin da Malam Idris in ya faɗa gabanin zai rasu, kuma abin da ya san zai iya faruwa, kuma gashi nan shi ya faru bayan rasuwar tasa. Idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing Allah, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta suwaci ta ku ci, mu ma tamu ce. Waɗannan maƙasudan ne ya sa Malam Idris ya fito ya magantu tun a sa'ilin da gabanin rasuwar tasa, saboda ya san komai na iya faruwa. To abin da Malam Idris yake gudu gashi nan shi ya faru a cikin wannan bidiyon da yake ta bayani akan hakan. Dama wannan rikicin tsohon rikici ne, kuma tsohon masallaci shi ya haifar da rikici. Bayan rasuwar Malam Idris, mutanen unguwa sun fito sun ce wannan masallacin da Malam Idris ya gina, sun ce ba da kuɗinsa ya gina ba, sun ce da kuɗinsu aka haɗa aka gina. Wannan maƙasudin ne har Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya fito ya magantu ya ce abin da ya sa idan za a gina masallaci kenan ba a buƙatar kowa a ce ya kawo taimako kowa, in dai gina shi za a yi, gwara an kammala gina shi a ce ana neman taimako duk sati, saboda irin wannan abun da ake tsoro na iya zuwa ya dawo, wani ya zo ya ce ai da kuɗinsa a ciki, wannan ya ce ai da miliyan 2nsa, wannan ya ce tare aka fara aikin da shi, wannan ma ya ce filin ma nasa ne. To kaga idan da takarda kuma aka ba a ce a kawo taimako ba lokacin da za a gina shi, kaga da duk ba za a kai ga wannan ƙadamin ba. Hakan ne ya sa mutane suka fara ganin Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya san me ke, saboda bisa yadda aka buɗe masallacin School of Nursing an ce za a kawo taimako lokacin da za a gina shi, ce ba a buƙatar kuɗin kowa, su bari sai an kammala gina shi, in ma za a buƙaci wani abu za su yi magana. Irin wannan abun da Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya guda kenan a lokacin da Malam Ɗanlawan ya ce zai gina masallaci a cikin masallaci a cikin garin Bauchi. Hakan ne isa Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya ce duk abin da yake faruwa, waɗannan mutanen sun ɗauki duniya wata aba, kuma sun ɗauki duniya kamar ba za a mutu ba. Manya-manyan malaman da suke cikin garin Bauchi sun nuna fushinsu, kuma sannan sun nuna ɓacin ransu ƙarara bisa yadda al'umma suka fito suna musu wannan ta'addanin a cikin masallaci. Masallacin da ake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Duk wani gurin bauta da masallaci na Allah ne, amma su rasa ina za su ɗaga hankali kuma su tashi hankali sai a masallaci wajen bautar Allah, ɗakin Allah guda ɗaya. Turƙa shi. Malam Idris ya fito ya faɗi wasu bayanai masu zafi, kuma ya fito ya yi wani tafsir na ƙarshe bisa yadda yake cewa mutane sun zama babu Allah a ransu, kuma mutane sun zama kawai duniya suke haƙoro ba lahira ba. Abin da ya ce a ƙarshe kenan.